Saboda kai ogana ne a wurin aiki kuma abokin yayana.
Kin yi gaskiya, amma dai still ina so ki kira ni da Shamsu.
Okay, it's fine.
Ina jin daɗi da sanda na ganki a kusa da ni, ina samun kwanciyar hankali.
Wani kwafi zan tura audit?
Balance sheet ɗin zaki ɗauka wanda yake ɗauke da expenses ɗin gaba ɗaya.
Sai in kai wa yayi Khalid ya sa hannu kafin?
Yes. Ummi, ina ƙaunar ki. Ina so ki bani dama na ci gaba.
Dakata. Shamsu, abokan aiki ne mu. Zan fi so dangantakar ta tsaya a haka. Ba na son abin da zai kare ni tsakanin ni da kai.
Don Allah ka dawo da abubuwan da ka fita da su.
Gaya min me ya faru?
Ta ce na sake kawo mata list na abubuwan da ake da su a cikin store. Kuma ta ce kar wanda ya kuskura ya fitar da abu ba tare da ya nemi umarninta ba. Abin da ta fi mai da hankali a kai shine tana zargin wani a kamfanin nan. Idan ta tsanaita bincike, abin zai dawo kanka.
Hajara Dalla, calm down. I'm sure you can deal with this. Kuma as far as I'm concerned, ba kya buƙatar dawo da ni baya da waɗannan ƙananan maganganu.
Dama abin da ya sa na kira ka ne, ta ce za mu fita.
Fita kuma? Zuwa ina?
Bata faɗa min komai ba, ta ce min dai za mu fita da ni da kai da ita.
Ke ni fa gaskiya na gaji. Ba zan tsaya wata yarinya ƙarama tana jujjuya ni. Mu fita mu je ina? Bari ma kawai kashe wayata zan yi. In kin neme ki ce baki sani.
Ina ce kai ne ka ce mana na fita daga harkar Hajiya Rukayya ko?
Gaskiya ne Hajiya, ni ne na gaya miki haka.
Fine. Hajiya uwan ta kira ni, ta ce da Allah in je gidanta ta so mu tattauna wata magana. Na je na same ta sai ta ce mini da Allah in riƙe girma na. In daina neman rigima.
Wannan wace irin magana ce haka Hajiya? Ki riƙe girman ki. Wani abu kike mara kyau dama?
Wai cewa ta yi Hajiya Rukayya ta kai ƙara ta wajenta? Sun fahimci ina zuga ka akan ai sama da faɗi da ragowar gadon da i rage. Kuma sannan wai mun haɗu a wani wurin ni da ita, Hajiya Rukayyan wai ina neman ta da rigima.
Wannan wani irin shari ne haka?
To shine na ce zan faɗa maka. Ko ka ɗau mataki, ko kuma ni da kaina zan ɗau matakin da sai garin nan an je mu ni da ita Hajiya Rukayya. Don ba tsoronta nake ji ba.
A'a Hajiya, ba za a yi haka ba. Kin san babu wanda zai taɓa ki in bar shi. Ki bar ni kawai ni da su, na san yadda zan yi da su.
Shikenan.
Aboki na ji mana.
Barka dai.
Barkan ka dai.
Ya aka yi ne?
An yi komai ma. Yarinyar da muke nema. Ɗakin da gaya mana ba ta ciki.
Kwarai za ta iya yiwuwa ta canja ɗakin. Don jiya ina reception ta zo ta karɓi kiɗin wani ɗakin.
Wani ɗakin ta koma?
Ina zuwa, jira ni. Ina zuwa.
Wai na za mu je ne?
In ka kwantar da hankalinka ai za ka gani.
Ba fa na jin daɗin yadda ake yin abu kamar wani ƙaramin yaro.
Lokacin a maka haka ne ya taso.
Eh, but at least amma ya kamata a ce in mutum zai fita a gaya mar inda zai je.
Tunda ka ɗaga hankalinka kana son ka sani, Gidan Malam Shitu za mu je.
Eh? Malam Shitu. Me haɗin mu da shi? Eh? Mutumin da ya shiga gidan rediyo ya mana sharri ya mana ƙage.
Shar da ƙage? To idan har ka yarda da hakan, me yasa hankalinka zai tashi? Shi ma ya kamata mu je mu ji nashi daga nashi ɓangaren ko? Tunda ka san a kowane labari akwai labarin ɓangare.
Ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne yin haka. Amma za ku iya tafiya ku kaɗai, ba dole ne sai kun sa ni a gaban mun tafi tare ba.
To ai ni bai san ni ba. Kai ya sani. Kuma ku ne kuma masa limi.